Gwamnatin jihar Jigawa ta sake tabbatar da ƙudurinta na kula da jin daɗin tsofaffin ma'aikata, inda ta biya kuɗin fansho da garatuti na sama da naira biliyan 1 da miliyan 400 ga masu ritaya sama da 500. Wannan shi ne wani ɓangare na biyan kuɗin fansho da garatuti da gwamnatin jihar Jigawa ke aiwatarwa domin rage raɗaɗin rayuwa ga tsofaffin ma'aikata da iyalansu. Babban akawu na jihar Jigawa, Alhaji Abdullahi Shehu, ya ce wannan karo an biya tsofaffin ma'aikata da iyalan waɗanda suka rasu suna bakin aiki, inda aka tabbatar da cewa biyan kuɗaɗen ya kasance cikin tsari ba tare da jinkiri ba.
A ni dai a zance na ba dogo ba ne, tunda babban farin cikinmu, duk wanda yake buƙatar kuɗi idan ya samu ta hanyar da ya dace, shine farin cikinmu. To alhamdulillah, an nema kuma an samu, kuma gashi za a biya buƙata. To a kullum mukan faɗi abin da ƙoƙarin da mai girma gwamna yake a kan 'yan fenshon da kuma kan dukkan ma'aikatan da suke jihar Jigawa. Sanin kanku ne, kwanakin baya kun ji an ce an yi ƙarin albashi. To wadda jihar Jigawa har yanzu ita ce mafi kan gaba a wajen ƙarin albashin nan. Wasu jihohin ma har yanzu ba su yi ba. Sannan kuma ga biyan fenshon. A kowane lokaci za ku ji farkon wata, za ku ji shine lokacin da ake biya ba tare da an samu tangarɗa ba. To amma ya ake haka? Kamar yadda aka yi mun tambaya. To wannan tana kasancewa ne bisa ga jajircewar zuciyarsa. Tunda a kowane lokaci idan ma baka je ka masa bayani ba, shi zai kira ka ya ce me ake ciki abu kaza. Jiya jiyan nan daga tsakanin sallar azahar zuwa al'asar, wajen ƙarfe 1:30, yake tambaya ta yaya zancen 'yan fenshon. Bar shi yes ma ban faɗa masa ba. Na ce insha Allah gobe za mu biya. Ya ce daga wannan ai babu wani wanda yake bin mu bashi. Ce a duk abin da muke biya babu biyan bashi. To kun ga ce ko a babu bashi. Kun ga idan kun duba kenan, a kowane lokaci zuciyarsa na kan me zai faru ga al'umma wadda suke da haƙƙi a kansa. To a tafiyar doguwa ce. Lokacin da ya zo mulki, muka zo kan mulkin nan, ana tunanin fenshin ɗin ma za a ci gaba da biya ne, yaya kuɗin yake? To yana zuba kuɗi, yana zuba kuɗi, sai da ya zuba biliyan 11 da wani abu don a warware matsalolin 'yan fenshon. To a kullum mu kuma yakan ce mu ci gaba da dubawa lungu da saƙo na taskar kuɗi, ina za mu samu abin da za a warware wa jama'a abin da yake damunsu. To wannan shine hanyar da ake samun wannan kuɗi. Za a duba a gani duk inda haƙƙin wani yake, a tattaro a zo a biya shi. A ba da daɗewa ba, a wancan watan, kamar yadda shi ya suke faɗi, muka duba muka cewa ana yin wani, tunda an ce contributory da local government ne da jiha. Jiha mukan biya da wuri, local government kuma kan tura musu kuɗi kafin su dawo da shi. Sai ya yanke hukuncin cewa maimakon a tura a dawo, kar ma a sami a tsaiko har a zo ranar biya ba a biya ba don wani bai don wata local government ba ta sako nata ba. A samu haɗin kan su local government domin ya san a adadin wanda za a biya, a biya da wuri. Shi yasa ranar Alhamis ɗin nan shi ya same ni, to ya gashi muna so mu biya ranar Litinin, kuma kuɗin local government bai shigo mana ba, ya za a yi? A nan take na ce mishi to shikenan. Na kira wanda yake kula da kuɗaɗen local government, na ce mishi za mu wannan abin za mu biya shi direct. Kuma a nan aka ce muka sa aka biya direct ɗin, kuɗin ya faɗo a account ɗin shi. Ranar Juma'a da safe sai kira ni ya ce ya ji kuɗi. Kaga mun tabbatar cewa Litinin za a biya.
Akanta janar ɗin ya bayyana cewa nagartaccen tsarin tafiyar da kuɗi da gaskiya a shugabanci ne suka sanya Jigawa ta zama abin koyi ga sauran jihohi wajen biyan fansho. Shi kuwa a nasa ɓangaren, babban sakataren hukumar fansho ta jihar Jigawa, Dr. Bilyaminu Shitu, ya ce wannan shine karo na biyu a shekarar 2026 ɗin nan da muke ciki Da ake biyan sababbin masu ritaya, bayan da a watan Janairu aka biya kusan mutane 600.
Bayani, Allah saka da alheri. A yau insha Allah za mu biya mutum 564, 485 'yan ritaya, 71 wanda suka mutu a halin suna hidima ga jiha, Allah ji kansu rahama. Guda takwas kuma wanda yake sun yi ritaya, sun buƙaci fara fansho, Allah ya musu rasuwa. Su ne 564 a biya. Jimillar kuɗi za mu biya biliyan 1 miliyan 420, 429, 201,208 da kuma kobo 92 insha Allah. To, gobe a dan tafiya a wannan watan da ya gabata, watan Janairu, da girma shugaban ma'aikata Alhaji Muhammad ke daga Ceri ya tsaya nan, muka kira mutane 592, 456 'yan ritaya, 93 wanda suka rasu a bakin aikin, Allah jikin rahama, 40 kuma wanda suka rasu bayan sun fara karɓar pension, Allah jikin rahama. Su ma kuɗin ya kama biliyan 1 miliyan 510, 967, 622 da kuma kobo 92. To, tsakanin wannan January da February insha Allah za mu biya mutum 1,156, 941 'yan ritaya, 164 'yan wanda suka mutu suna bakin aikinsu, 50 da kuma wanda suke bayan sun karɓi pension a graduate commission. Jimlar kuɗin biya tsakanin January ya zama biliyan 2 da miliyan 940 da 'yan kuriya. To, kun ga wannan ni'ima ce, mu gode Allah, wannan Allah ya da wannan.
Wasu daga cikin tsofaffin ma'aikatan da suka amfana da shirin sun bayyana jin daɗinsu yayin da suka yaba wa gwamnatin jihar bisa cika alkawari.
To, za mu so ka faɗa mana sunanka.
To, sunana Muhammad Ado Adware, Babura Local Government.
Babura Local. A wace ma'aikata ka yi aiki?
Na yi aiki a Babura Local Government under community.
A LEA kake
A local government ba.
Ok, local.
Local government, a local government, a ƙarƙashin community department.
To, yanzu misali gashi an yi ritaya, shekara nawa ka share kana aiki?
A dududu na share shekara 22.
22.
22 na yi ina aiki.
Sai shekaru suka cin maka.
Sai shekaru suka cin mani.
Baka ƙarasa 35 To, yanzu gashi an zo za a baku tagomashin ku na kammala aiki da kuma godiya.
A, ban ƙarasa 35 ba.
Shin me zaka ce da kusan mai girma gwamnan jihar Jigawa game da wannan al'amari?
Wannan tagomashi da za mu samu na moriyar kammala aikinmu da muka yi. Kuma muna wa mai girma gwamna a ɗan moɗi muna mihi godiya akan karrama waɗanda suka kammala aiki, tsaffin ma'aikata kenan wanda suka koma tsaffin ma'aikata kenan. To, muna mishi godiya da kyautatawa da yake yi da inganta harkar bada fansho da gratuity a jihar Jigawa gabaki ɗaya.
To, yanzu misali a watan ka nawa da yin ritaya?
Na yi ritaya da wata 12.
Kuma yanzu gashi an baka.
Kuma yanzu gashi za a bani.
To, shin kana jin raɗe-raɗin wasu jihohin a wata nawa ko kuma shekara nawa suke samun tagomashin su?
Insha Allah. A hakikanin gaskiya, jihar Jigawa ta yi fice a sauran jihohi gabaki ɗaya na Najeriya. A jihar Jigawa za mu sa ta a sahu na ɗaya daga cikin bawa ma'aikata haƙƙinsu.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
To.
A masu sauraro, ga wani shi ma a baba wanda shi ma ya samu ya yi ritaya, zai zo ya karɓi kuɗaɗensa. Baba, a ɗan shigo daga ciki.
To, na gode.
Masu sauraro a su ganka domin a faɗi irin yanayin da ake ciki game da wannan tagomashi da gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin gwamna Malam Umar A. Namadi yake gudanarwa a daidai wannan lokaci. Za mu so mu ji sunan ka, faɗa wa masu kallon mu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni sunana Hamis Muhammad Babura. Ma'aikaci a ma'aikatar ilimi ta matakin local government. LEA kenan. Na zauna a makaranta, a makarantu. Tsohon ma'aikacin malamin makaranta ne a Babura LEA. Tsohon shekaru na da ake so. Na 35.
Masha 35 ka cika su daidai.
Na cika su daidai.
To, yanzu watan ka nawa ko shekarar ka nawa da ya ritaya?
Yanzu na samu kimanin wata 8 daidai.
Wata 8.
Daidai.
To masu sauraro ko kuma masu kallon mu, kuna ganin abin da wannan bawan Allah yake faɗa, watansa 8 da yin ritaya daidai, kuma gashi ya zo zai karɓi gratuity ɗinsa kuma ya ci gaba da karɓan fansho ɗinsa, saboda ma'aikacin jihar Jigawa ɗan gata ne kuma ɗan gatan ɗan moɗi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to yanzu me zaka ce shi da shi gamsa gwamna?
Wannan gaskiya ne. Mu dai alhamdulillahi akan abin da yake wa ma'aikata a yanzu. Tunda Allah ya karkato da shi kan ma'aikata. Mun gode wa Allah, mun gode masa. Kuma muna tare da shi 100% da izinin Allah.
To masu sauraro, kun ga abubuwan dai da muke tattaunawa da waɗanda za su karɓi wannan tagomashi nasu na gratuity bayan kammala aiki na tsawon shekaru 35 a jihar Jigawa. Kamar yadda muke faɗa, saɓanin wasu jihohin da sai kaga an yi shekara 5, shekara 10, wayansu ma har sai sun koma ga Allah kamun a kirawo iyalansu idan sun yi sa'a a basu. Amma yanzu a nan jihar Jigawa, idan ka yi wata 8 ka ma yi nisa, ka yi wata 10, kai ka daɗe, ka yi shekara 1 kamun ka karɓi wato tagomashinka na gratuity, ka ci gaba kuma da karɓan fansho ɗinka a jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Dr. Umar Namadi. Baba, shigo, na ga kana motsa baki, mun san cewa da akwai abubuwan da zaka faɗa, ɗan matso kaɗan saboda masu kallo da sauraro su kalle ka kuma su ji ka. Za mu so mu ji ka gabatar mana kanka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne Sula Abdulkarim Babura.
Daga Babura kai ma?
Daga Babura ne.
Yan Babura fa sun cika ko duk ku gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
To madalla baba.
Alhamdulillah, yawwa, muna godiya ga wannan gwamnan namu Umar Namadi Dan Modi. Muna godiya, Allah sanya alkhairi, Allah sa likafa ta yi gaba.
To yanzu shekaran ka nawa da yin ritaya?
Wata na 8.
Watan ka 8 da yin ritaya.
Eh.
Kuma yanzu kana pension house.
Wata na 8. Gashi kuma na zo pension house.
Za ka karɓi gratuity.
Haƙƙina, yawwa.
Na'am, kuma ka ci gaba da karɓi
fansho. Eh.
To madalla.
Haka nake sa rai.
To yanzu gashi nan za a karɓi kuɗin, menene tsarin rayuwa bayan an gama nan? An gama aiki, za ka karɓi wannan maƙudan kuɗaɗe. To menene tsarin rayuwa?
Tsarin rayuwa dai, ka san kome dai Allah shi yake shirya ma.
Na'am baba.
Yawwa. Shine dai muna fatan abin ya mana albarka.
Amin.
Ya zama dai har ƙarshen rayuwa muna morar abin.
Amin, haka ne.
Yawwa.
Biyan fansho a kan lokaci na ƙara ƙwarin gwiwa ga ma'aikata masu aiki, tare da tabbatar da cewa waɗanda suka sadaukar da rayukansu wajen yi wa jihar hidima ba a manta da su ba. A nan kuma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ja hankalin shugabannin ƙananan hukumomi 27 na jihar kan muhimmancin gaskiya, riƙon amana da ɗaukar alhaki wajen tafiyar da dukiyar al'umma. Yana mai cewa shugabanci na gari shine tubalin ci gaba mai ɗorewa. Gwamnan ya yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomi da manyan jami'ansu da su rungumi gaskiya, bayyana gaskiya da ɗaukar alhaki wajen tafiyar da dukiyar al'umma. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin buɗe wani taron wayar da kai na manyan masu riƙe da muƙaman gwamnati a ƙananan hukumomi 27 na jihar, wanda hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Jigawa ta shirya a cibiyar horas da ma'aikata ta Manpower Development Institute da ke Dutse. Gwamna Namadi ya bayyana cewa rantsuwar da jami'an gwamnati ke yi yarjejeniya ce tsakaninsu da al'umma da sauraron buƙatunsu a kowane lokaci. A nasa jawabin, shugaban hukumar ta Anti-Corruption, Barista Salisu Abdu, ya bayyana cewa an shirya taron ne domin ƙarfafa gaskiya da haɗin gwiwa tsakanin hukumar da ƙananan hukumomi. Ya bayyana cewa aikin hukumar bai ta'allaka ga kamawa da gurfanarwa kaɗai ba, illa tana da tsarin aiki guda uku: rigakafi, warware matsaloli da kuma tilasta bin doka, kamar yadda dokar kafa hukumar ta 2022 ta tanada.
Hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci. Abubuwa masu muhimmai da muke so a tattauna shine yanda ake ba da ayyuka a local government, yanda ake yin waɗannan ayyuka, yanda ake yin kuma har ma a samu aikin, kamar procurement processes. Kuma mu tabbata cewa duk wani aiki da aka bayar an yi shi bisa ƙa'ida.
A da farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ina godiya ga His Excellency mai girma gwamnan jihar Jigawa, wanda bisa sahalewarsa ne aka zo wannan maudu'i na wannan workshop wanda aka yi organizing, wanda Jigawa State Public Complaint and Anti-Corruption ta organizing tare da Ministry for Local Government and Community Development. Honestly, a madadin dukkan 27 local government council chairman, mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ga waɗanda suka yi organizing da ita ministry da kuma His Excellency.
Shi ma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa ALGON reshen jihar Jigawa, kuma shugaban ƙaramar hukumar Dutse, Dr. Sibu Abdullahi, ya bayyana cewa taron zai taimaka matuƙa wajen inganta gaskiya da kyakkyawan shugabanci a matakin ƙasa. Ya ce shugaban ƙananan hukumomin sun ɗauki shirin da muhimmanci tare da alƙawarin aiwatar da darussan da aka koya domin amfanin al'umma. Taron na kwanaki 2 ya tattauna batutuwa da suka haɗa da karɓa da warware ƙorafe-ƙorafen jama'a a matakin ƙasa, bin ƙa'ida a ƙananan hukumomi, sasanta rikicin ƙasa da al'umma. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, a labaran Muhasa.